Bidiyon tsiraicin mawaƙiya Tiwa Savage zai iya sa ni na suma, inji Sanata Shehu Sani. Rikicin TikTok ya kai ga Maizul ta ɗebo wa Sodili 'yan daba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma tsoho ne, ku danna mana like. Idan ka riga kai mana subscribe kenan. Wani bidiyo da ya jawo cece kuce a dandalin sada zumunta a kudancin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya shine kan yadda wata mawaƙiya, shahararriyar mawaƙiya mai suna Tiwa Savage, ta fitar da waɗansu bidiyoyin tsiraicinta. Wanda mawaƙiyar ta faɗa a shafinta cewa wani ne mai son ɓata mata suna ya ce zai fitar da bidiyon idan bata biya shi wani kuɗi ba. Wanda hakan ta sa bata biya shi ba, ta yi ƙememe ta ƙi biyan wanda ya nemi ya ɓata mata sunan kuɗi. Ƙin yi da ke da wuya sai ga bidiyon sun cika dandalin sada zumunta na kan cewa ga ta nan ta fito tsirara, wanda mutane da dama, al'ummar Kiristoci, suke cewa wannan abin ya saɓa al'ada da kuma addini, na cewa bai kamata a ce baki san darajar kanki ba ki fito duniya kina nuna tsirararki a fili, duk da cewa ke Kirista ce, kina da addini. Yin bidiyon ke da wuya sai mutane da dama suka dinga turawa sanatan Kaduna, wato Sanata Shehu Sani, wato Comrade kenan, Comrade Shehu Sani, a shafinsa na Instagram, wanda ya musu gargaɗi kan cewa kada kowa ya ƙara turo mai makamancin irin wannan bidiyon, domin an taɓa turo mai irin wannan bidiyon sai da ta kai shi da cewa ya suma. Don haka shi mutum ne mai rauni, baya buƙatar irin wannan bidiyon. Sanata Shehu Sani dai ya shahara a dandalin sada zumunta, inda ya haɗe 'yan kudancin Najeriya da ma arewacin Najeriya yana tofa albarkacin bakinsa. A nan ɓangaren kuma, rigimar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a dandalin sada zumunta na TikTok tsakanin waɗansu 'yan mata guda biyu wanda suka shahara a wajen tona wa junansu asiri da zagin junansu, mai suna Mozil da Sodli. Mozil dai Maizul kai. Maizul dai ta shahara ne a dandalin sada zumunta, daga ƙasar Saudiya take yin bidiyo, take yin posting, wanda me ya haɗa su rigima ba a sani ba tsakaninta da Sodili. Ita kuma Sodili tana Najeriya a jihar Kano, wanda take yin posting ɗin bidiyoyinta ita ma a TikTok. Sai dai an samu saɓani gagarumi inda ake ci gaba da samun fitsararru a wannan dandali na TikTok, wanda maimakon a ga maza su suke irin wannan fitsara, sai aka ga mata sun shahara a wajen yaɗa tsiraici da batsa da maganganun da basu dace ba a wannan dandali na TikTok. Maizul dai shahararriyar 'yar TikTok ce wacce kowa ya santa da irin zagi na tsaman nama, da ita ma kanta Sodili ɗin ita ma ba a batta a baya ba. A wani audio na sirri da ya fita, an ji cewa Maizul tana bawa wasu 'yan daba umarnin kan cewa za ta biya su gagarumin kuɗi har ₦50,000, wanda 'yan daba suke cewa su kuma 60,000, a kan cewa su je su ƙaddamar wa Sodili. A cikin bidiyon da an ji wani ɗan daba yana cewa shi wannan fa dama ce ta samu, zai iya ciccirewa ita Sodili ɗin kunnuwa idan ma ko me take buƙata, wanda ana ganin cewa hakan da ta yi bai dace ba. Shi dandalin sada zumunta na TikTok an yi shi ne domin tallata hajojin kamfani na duniya da ma addini da al'ada, wanda su al'ummar Hausawa ba su fuskanci yadda abin yake ba, inda suke yaɗa tsiraici da fasadi a wannan dandali. Kar ku manta, idan kuka zo dandalin AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.